To fa, Malam Shafi'u ya tsunduma cikin faɗan Mai Bakin Kiss da Dr. Usaini. Munirat ta zagi G-Fresh. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Malam Shafi'u, inda a yau ya fito yake kiran Mai Bakin Kiss da kwaɗuwa, macen kwaɗo kenan, inda yake magana akan cewar kuma Dr. Usaini Kano bai kamata ya biye mata suna irin wannan abubuwa a masana'antar TikTok ba, tunda ya riga da ya mata bidiyo na farko, to ba sai ya ƙara mata wani ko kuma dai wasu a gaba ba. Kawai abin da ya kamata ya yi, kawai ya rabu da ita, tunda ita yarinya ce a masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Dr. Hussein yanda yake ƙaunan ki da ke da ire-iren ku yake muku gyara, ko iyayenku ba sa son ku haka. Dalilin da sa ce iyayenku ba sa son ku haka, iyayenku ta iya yiwa ba sa muku faɗa kamar yadda shi yake fitowa ya muku faɗa, ya nuna muku da kuskuren ku ya gyara. Duk duniya baka da masoyi kamar wanda yake maka gyara. Amma Khadija Mai Bakin Kiss, abun takaici, abun haushi, abun ɓacin rai, Dr. Hussein shi kike iya buɗe baki kina sassarfa mazagi. Ke wallahi ko ba komai bari in gaya miki, Dr. Hussein ɗalibin ilimi ne, kuma ta wani fannin za a iya cewa shi malami ne. Saboda mene? Duk wanda yake fitowa yana faɗan Allah ya ce, Annabi ya ce, abin ka daraja shi ne. Amma kika fito kika dinga zagin shi, kina cin mutuncin shi. Khadija Mai Bakin Kiss, ke har kina da bakin da zaki zagi wani? Ki dube ki fa yadda Allah ya ki hukuncin da kika mai da kanki, yar banza, yanda kika san irin kaman kwaduwa irin mai cikin nan, nan ɗinki tulele, nan ya tsuke ƙasa, baki da kyan gani. Ga fuskan ki na yanda kika san raƙumi ya kusa haihuwa, kuma mai ciki haka kike fuskan ki, baki da kyan kwabo, kin taɓula fuskan ki, kin lalata fuskan ki, lalata halittar ki. Ba haka Allah yake, ke kika mai da kanki haka. Jikin ki tun daga nan har nan ɗin nan karwa ne, nan ɗinki daba daba yake da nan karwa, ba wanda bai sani ba. Baki da ga warin tsiya da kike yi, wallahi wallahi Khadija ma ke da kina lura da halin da yake ciki, ba ki zagi wannan ba. Duk kin bikin tattare fatan ki ya tattare, ya tattare, alamun tsufa ya tabbata a tattare da ke. Ko ina a jikin ki ya bayyana tsufa, fatan ki duk ta yi yaushi, ta yi yamoshi, nan baki nan baki, dabbara dabbara, jikin ki fa da haka yake fa. Shafe shafe ya kashe ki, yadda kika san kin yi gobara jikin ki ya ƙone da wuta. Baki da kyau, baki da kaidi, ga wani bashi bashi da kike ƙari da kike yi. Khadija, wannan magungunan da kike sha na ƙara girman ƙirji da jiki da waye, nan bayan ki shi ya ma ki ɗauka, yana nan kamar akuya ta miƙe. Shekaru ya cin miki saboda rashin kamun kai irin naki. Khadija, ki kama Allah, ki koma Allah, ki mutu lafiya. Ba za ki daraja ba, ki daraja tsufa, mutunci irin na tsufa, ki daraja tsufa, ba za ki bari ki tsufan kirki ba. Tsohuwar banza, ba ki da mutunci, kina zubar ma da kanki mutunci. Ga ƴaƴanki nan wanda kika haifa ruturutu, duk ga mu nan duk da kike gani. Ko ni nan Khadija, in baki haife ni ba kaɗan ne babu. To shekara ta guda nawa ne? Ke shekarar ki nawa ne? Wallahi kowa ya ganki ke ba yarinya ba. Iya jikinki kawai in mutum ya kalla ya ga jikinki irin ƴan uban nan karwan da ke jikinki, daba daba da tattarewan jiki, nan cinye ki inda kika san a tattaro fatan mutum haka take. Yar bura uba, kina tafi jiki raɓaɓe raɓaɓe, ka sai ka ce tsohuwan saniya karsana. Kina cin mutuncin mutane, kina cin mutuncin malamai. Haka kwanaki na jikin yi wani magana, wai wani wai da fuska baki, wai kaman an ga ya lissafo a cikin wanda ba sa aure ba. Na san da ni kike yi, ina sane. Ai na miki shiru ne, na miki shiru ne, ina jira dama rana ne ke zaki ce fuska na baki. Ke ko kasuwa aka kai mu ni da ke Khadija, aka kasa mu ni da ke, aka mana turke, aka ce a siya, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an siye ni so miliyan ba ta yake so ɗaya ba. Wallahi sai an siye ni ba siye ki ba. To me za a yi da ke? Ina za a kai ki? Mutum ya kwashi tsiya da cuta ya kai gidan shi da wari, ya yi me da ke? Ni kike ce min fuska baki? Ke kalle ni nan, alhamdulillah, ko a fuskan ma kyau na fiki, hanci na fiki, na fiki tsari. Ke dai ni ba wai na ce ni ina da kyau ko a alhamdulillah, dama namiji dai normal, ba wai an san shi da kyau ba ne, shi namiji ba kyau ake buƙatar da shi ba. Amma ke tsabaragen muni da kike da shi, ko ni nan na fi kyau, amma ke zaki kina cewa Fuska na baki, wai na fita ce baki. Uban wa zai aure ki? To aure ki akai ki ina? Ba wanda zai aure ki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni zaki ci ki rubuta ki aje, babu wanda zai aure ki wallahi. Mare mutunci wanda bata san darajar malamai ba. To ki ji tsoron Allah, ki daina zagin mutane bayan Allah. In kina zagin mutane bayan Allah, wallahi zaki lalace. Ki je can in iska ƴan uwanki da suke badala a TikTok, mu su irin ku muke so Allah ya ci gaba da haɗa ku faɗa, ku tagwara kanku kuna fitina. Amma malamai, ki ya taɓa malamai. Lalle lalle ba za mu bar ki ci gaba da cin mutuncin masu mutunci ba. Duk yanda kike kallon Dr. Hussein a haka kike ganin shi a lalace, wallahi ya fi miki mutane da yawa a duniyar nan, saboda shi yana gaya miki hanyar da zaki ji ki gyara ne. To ya kamata ki sani, ki ji tsoron Allah, sa'an nan ki gyara. Wannan shine iya abin da zan ce kawai. Allah ya shirye ki, Allah ya ganar da ke gaskiya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Munirat ta zagi G-Fresh bayan da ya saki matarsa Maryam Nicki Minaj. Inda dai har ta kai ta kawo fa rigima ta barke a wani live video wanda ba mu samu damar kawo muku shi ba, amma za mu faɗa muku yanda rigimar ta kasance. Da fari dai Munirat an ɗauko ta cikin live bidiyon da Daddy Yuni ya gudanar, inda dai take zazzagin sa a cikin live video ɗin. Amma dai a yanzu ta sako, inda ta saki wani faifan bidiyo a shafinta na sada zumunta na TikTok, inda take magana akan cewar fa G-Fresh Kano State Material ji tsoron Allah. Domin kuwa fa Maryam Nicki Minaj ta yi ƙoƙari iya ƙoƙarinta domin ta san ko kuma dai ta shirya da shi, amma kuma ya tubure. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, ya kuke, ya kwana biyu, ya jin daɗi? Kamar da kuka sani, wa'annan mutanen guda uku nan gabaki ɗansu ni ally ɗinsu ne, ni kawarsu ne, kuma ana harkar mutunci tsakanina da su. Akwai kwanakin bayan da ake yin live and Sadiya na wurin, G-Fresh na wurin, Maryam na wurin, matan shi. Na faɗi wani abu, na ce akan cewa Sadiya da G-Fresh gara ku shirya kanku ku yi aure, because gaskiyar magana shine you guys are compatible. You guys are compatible. Ku kalli da kyau, it takes a lot for me in gaya wa mutane haka ɗin nan because I studied human being sosai sosai. Jama'a, abinda nake so ku sani shine Sadiya Haruna, zan fara da ita. She's a sister now. Ka san mutum shekara ɗaɗɗaya, shekara kusan 8, ya zama ɗan uwanka. Ya wuce magana kuma wannan maganan media ne. Irin halaccin da Sadiya ta mun a duniya ba zan taɓa manta ba har in mutu, har in koma ga mahalicci na. Sadiya mutum ne wanda take son jama'a. She's very caring. She's very caring. She wants to know, are you okay? Ya kake? Duk da muka haɗu a wurin wannan bikin G-Fresh, da gudu, "Aunty Muni, Aunty Muni." She's just a very very sweet soul. Ba kuma ko don wani abu nake faɗa wannan abun ba, is because magana ne na tsakani da Allah, Sadiya mutumiyar kirki ce. And again, banda haka ɗin nan ba ta da bakin ciki, kuma abin da yasa nake bala'in santa a cikin yan uwana, Sadiya za ta gaya maka gaskiya ɓarau ɓarau, ko kai waye ne sai dai ka je ka mutu. Shi yasa kuka kalli nake son Sadiya. Duk mutumin da ni zai gaya min gaskiya, wallahi tallahi mutumin nan bana manta da shi. Now down to G-Fresh. G-Fresh, kai mutumin kirki ne, ba don abin da ni kamun ba, a'a. Ni idan na haɗu da mutum, ina kallon yadda yake treating na mutanen da a around him. Ina kallon yadda yake mu'amala da mutane wayanda suke tare da shi. Kana da kyakkyawan mu'amala da makwabtanka, kana da kyakkyawan mu'amala da mutane, you are a giver. And above all, jama'a ku saurari wannan magana da zan faɗa. G-Fresh, ko kai waye ne zai gaya maka gaskiya akan idonka. Kun ga similarities ɗin da suke da shi da Sadiya? Another thing is, shi ma is very caring. He wants to know if you're okay. Zai rungume ki, zai waye. That's G-Fresh for you. He wants to everybody to be okay, bai da bakin ciki.
And that is why I love him. Lokacin da na shiga cikin depression, mama mu ta rasu, G-Fresh pull me out, ya ce ki dawo ki zo ki aiki. And that is why shi ma ya zama blood, ɗan uwana na jini ne. Okay, now down to Maryam, matan da ya aura. Maryam, ni ban san Maryam ba, amma mun yi magana a waya kafin nan a yi bikinsu. Dama ya kamata in je bikinsu da rabban da rabon zuwa. Banda hakan na ina tsoron shigan sharo ba shanu. Yauwa, idan ba a kira ni ba bana zuwa. Ehe. So, a wannan lokacin ɗin mun gaisa da ita Maryam ɗin, ta ce min ita 'yar Yola ne. You guys could imagine my joy. Zai auri 'yar uwata, 'yar Yola. Maryam ta zo, well, ban samu na je gidansu ba because I had to move to another state.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Malam Shafi'u ya tsunduma cikin faɗan Mai Bakin Kiss da Dr. Usaini Kano. Inda dai rikicin dai ya ɓarke ne bayan da Dr. Usaini Kano fa yake zazzagin Khadija Mai Bakin Kiss. To inda dai rigimar ta ɓarke fa, inda ita ma dai ta fito a fusace ta kafe hoton babar shi Malam Dr. Usaini Kano, inda dai take magana akan cewar fa ga babar sanan kamar kwaɗuwa. To akan haka ne dai shi fa Malam Shafi'u ya fito fa a fusace, inda shi ma dai ya kafe hotonta yake alakanta ta da kwaɗuwa, wato macen kwaɗo kenan. Sannan kun ga yadda Munira ta yi wa G-Fresh Kano State Material nasiha mai ratsa jini, inda dai take magana akan cewar fa ya ji tsoron Allah. Domin kuwa bai kamata a ce ya saki Maryam Nicki Minaj ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.